أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci, masallaci na sunna, wanda ake wa laƙabi da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano Shahidi, wanda yake wannan anguwa ta 'yan majalisu a wannan birni na Kaduna. Ba dan komai ba sai ziyara irin ta addinin Musulunci da muka saba kaiwa wurare irin wannan a wannan wata mai albarka, saboda wata ne da ake so a yawaita ayyukan alkhairi. Ba wannan ne karo na ɗaya ko na biyu ko na uku da muka kawo ziyara wannan masallaci ba. Duk sanda na shigo na kalli wannan masallaci, sai na yi addu'a ta alkhairi ga wanda ya asasa wannan masallaci. Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, ka tsare zuri'arsa, kai wa zuri'arsa albarka. Maluma da suke ta karantarwa a wannan masallaci, suke ba da tarbiyya, suka mai da wannan masallaci ya zama cibiya ta karantarwa, su ma Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka kula musu da 'ya'yansu kamar yadda suka kula da 'ya'yan jama'a. Allah ka kula musu da iyalansu kamar yadda suka kula da iyalan jama'a. Wato in kuna karanta addu'o'i irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ku ga abubuwan ban sha'awa da yawa a ciki. Za ku ga addu'o'i ne da suka ƙunshi alkhairi na duniya da alkhairi na lahira. Daga cikin irin wayannan addu'o'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki abubuwa guda huɗu, ya nemi tsari da abubuwa guda huɗu. Yace: Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'a. As'aluka lisanan zakira, wa qalban khashi'a, wa badanan 'ala al-bala'i sabira, wa zawjatan tu'inuni ala amri dini wa dunyaya, wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidan, wa min malin yakunu alayya wabalan wa yatamatta'u bihi ghairi, wa min jari su'in idza ra'a bi sharra afshahu, wa idza ra'a bi alkhayra katamahu, wa min zawjatin tushayyibni qabla al-mashib. Annabi ya roki Allah ya bashi abubuwa guda huɗu, ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Abu na farko ya ce: as'aluka lisanan zakira. Ya Allah, ina so ka bani harshe mai yawan ambatonka. Kenan ana son harshen musulmi ya zama yana yawan ambaton wa? Yana yawan ambaton Allah. Magabata na nan kurkusa, su Shehu Dan Fodiyo, sanda ake gwagwarmaya, waɗanda suke tare da shi suka ce yana yawan zikiri, ambaton Allah, har harshen sa yakan yi kamar ya kumbura saboda yawan ambaton Allah. Ambaton Allah da harshe ake yi, shi yasa Allah ya harshe bai gajiya da wuri. Dan a ambaci Allah da me? A ambaci Allah da yawa. Malamai suka ce duk ibada da Allah ya ce a yi, ba ibada da Allah ya ce a yi da yawa sai ambaton Allah. Zikiri shi kadai Allah ya ce a yi da yawa. Kun ga dai sallah ai tana da falala ko? Amma da rama akwai inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu salatan kasira?
A babu.
Allah rama ya ce babu. Akwai wacce ta san ayar? Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. To azumi Allah ya ce su mu sauman kasira?
A'a.
Allah rama ya ce wannan ma babu. Zakafa, zakku zakatan kasira?
Babu.
Aikin haji, hujju hajjan kasira?
Babu.
Sa hijabi, tahajjabu hijab. Menene Allah madaukin sarki ya ce ai da yawa? Zikiri. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah, zikiran kasira, ambaton Allah da yawa, wasabbihuhu, ku tsarkake Allah, bukuratan wa asila, safiya da maraice, inji Allah. Annabi Musa qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Saboda me? Kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira. Mu ma tasbihi da yawa, sannan mu yi me? Mu ambace ka da yawa, inji Allah madaukin sarki. Kun san abin da zai baku sha'awa? Hatta a kasuwa ana sai da atamfa, ana sai da katan-katan na omo, kana shago ana ta fafatawa. To a wannan gwagwarmayar ma a rinka yin zikiri. Turmi atamfa nawa, wace iri kake so? Kana subhanallah walhamdulillah. Ci gambi to 7,000, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ranar Juma'a an gama sallar Juma'a ba zauna za a yi ta cikin masallaci ba. Allah ya ce fantashiru fil ard, ku watsu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Amma a kasuwar ma wajen neman falalar Allah, ko a office wajen neman falalar Allah, ko a shago, ko a kamfani, ko ma a ina ne, Allah ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa domin ku samu rabo, inji Allah madaukakin sarki. Kai ba nan ba, a fagen daga ma Allah bai daga kafa akan zikiri ba. A fagen daga in akan doki ne ana kai sara, ana kai suka da mashi, ana tsalle, ana kai kutufo, ana kai kafa, ana one blow seven die, amma kuma ana zikiri. Allah ya ce ya lazina amanu idza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah madaukin sarki ya ce ya lazina amanu, ya ku da suka imani, idza laqitum fi'atan, idan kuka haɗu da runduna ta abokan gaba za a kara, Allah ya ce fasbutu, ba maganan gudu. Musulmi ba matsoraci ba ne. Ku tsaya a ja layi a kara, forward ever, backward never. To amma Allah ya ce a fagen dagan ma ana sara ana yaƙi, Allah ya ce ku ambaci Allah da yawa, in ji Allah madaukakin sarki. Lalle zikiri yana da muhimmanci in dai har a fagen daga ba a yafe maka ba. Alƙur'ani mai girma Allah ya fata ya ɗauki ya ambaci mataki mataki na masu imani, na musulmai, daga ɗan level 1, level 2, level 3 har zuwa ƙololuwa. Wanda Allah ya ba daraja ta ƙarshe shine masu yawan yin zikiri. Allah ya ce innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات.
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kun ga Allah madaukin sarki ya fara da almuslimina, sai suwa? Almuslimat, maza da mata, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat, was sadiqina was sadiqat. Haka Allah ya tajerowa. Wa aka kawo na ƙarshe na ƙololuwa? Allah ya ce wazakirina Allah kasira wazakirat, da masu ambatan Allah da yawa a cikin maza, da masu ambatan Allah da yawa a cikin mata. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya tanada musu wata irin gafara, wa ajran azima, da wata lada mai girma, inji Allah madaukakin sarki. Annabi Zakariya ya ga wani abu da ya bashi mamaki. Duk lokacin da ya shiga mihrabin masallaci inda Maryam take zaune, sai ya samu Allah ya kawo mata wani arziki. Wasu malamai suka ce abinci ne irin wanda babu shi a ƙasar a lokacin, na 'ya'yan itatuwa. Sai ya tambaye ta, daga ina kike samo wannan? Ta ce daga wajen Allah. Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Maryam sai ta ga Zakariya sai gane cewa ubangijin da ya kawo Maryam abinci ba a lokacinsa ba, zai iya bashi ɗa shi ma duk da lokacin da ya kamata ya haihu ya wuce a wannan lokaci. Da Allah ya zo ba da labarin sai ya ce hunalika da Zakariya.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
To me faru?
فنادته الملائكة وهو يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Mu je gaba.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Na'am.
قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا.
Me Allah yake so yi?
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Allah ya ce hunalika da Zakariya rabbahu. Nan take Annabi Zakariya ya roki Ubangiji, ya ce ya Allah ka bani zuri'a tsarkakakka daga wajenka. Ya Allah kai mai ansan addu'a ne. Yana tsaye yana sallah da daddare a cikin mihrabi, sai ga mala'ika ya bayyana a gare shi. Ya ce masa inna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir zaka haifi ɗa. Ɗan ma har Allah ya sa masa suna, ba sai kai wahalan sa wa yaron suna ba, ga suna daga Allah, ismuhu Yahaya. Sunan yaron mai Yahaya shine inna Allaha yubashshiruka bi Yahaya. Wannan bishara ta bashi mamaki. Yace ya Allah ya za a yi matata ta haihu, ni na tsufa ita ta tsufa. Ashe shi da yake cewa Allah ya bashi ɗa ba wai yana nufin matarsa ta haihu ba ne, domin yana ganin kamar wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Kawai a ɗan turo masa ɗan wani yaro ƙarami daga anguwa a ce ga wannan an baka, abin da yake tunani kenan. Aka ce masa haka Allah yake aikata abin da ya ga dama. Ya ce to ya Allah, in dai matata za ta haihu a nuna min alama da zan iya ganewa. Aka ce to alamar matarka ta samu ciki, za ka yi kwana 3 ba ka iya magana, sai dai nuni irin na kurame, ba ka iya magana kwana 3.
Amma in Qur'ani zaka karanta, abin da zaka karanta a Taura, littafin da ya rayu da shi, ko zaka ambaci Allah ko zaka tsarkake Allah, bakinka zai iya magana. Amma in zaka yi magana da matarka ko abokan hulɗa, bakin ba zai iya mai ba, ba zai iya magana ba. Sai Allah ya ce to amma ga abin da aka dora maka da zarar matarka nan ta samu ciki kai ta yi, shine wazkur rabbaka kasira, ka ambaci Ubangijinka da yawa. Ashe yayin da kike da ciki lokaci ne na ambatan Allah, lokaci ne na me? Akwai wacce ta samu ciki har da za ta, in ka ji ta ambaci Allah, to wajen naƙuda ne, naƙuda ta bata wahala, yaro ya faso kai, ta ce ihuhu wayyo Allah, to ranar ne za ta ambaci Allah. Amma duk sauran kwanakin bata tuna da Allah ta ambace shi ba. Idan matarka tana da ciki, abin da ake so a yi ta ambaton wa? A mai da gidan gidan ambaton Allah, saboda akwai mai ciki a gidan. Wannan yana daga abin da yake sa Allah ya ba da ɗa mai albarka kuma a samu sauƙi a wajen haihuwa. Ki ta ambaton Allah daga ran da Allah ya azurta ki da juna. Allah ka gafarta mana. Lalle zikiri abu ne mai muhimmanci da Annabi ya ce Allah ya bashi lisanan zakira, sai ya ce wa qalban khashi'a. Allah ka bani zuciya mai tsoronka. Zuciya mai tsoron Allah za ta yi kullawa wani sharri? Ba za ta yi kullawa kowa sharri ba. Idan zuciya ta lalace, komai ya lalace. Mun je wa'azi da Allah rama a jihar Niger, muka samu wai wata mata ta kashe kishiyarta har lahira murs da me da taɓarya. Ku ji ƙarshen lalacewar zuciya, da taɓarya. Wai saboda me? Ita ce uwar gida, mijin ya kai ta Makka, ya kai ta umra. Yanzu amarya ta zo duka kwananta 50 da wani abu a gidan, sai mijin ya ce zai kai ta umra a cikin wannan watan Ramadan ne, a je a mata passport don a tura mata visa. Ashe wannan taji sai kishi ya tuƙaƙo zuciya, in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Ta sa taɓarya, samu baiwar Allah nan da taɓarya kwab ɗaya ta bata one blow sabon dai ta faɗi a mace a lokacin. Wai ya za a kar a gane ita ta kashe ta, ta sa ta kuma a cikin ɗaki ta kunna wa ɗakin wuta, yadda za a ce wuta ce, gobara ce. Aka kawo ɗauki, gobarar bata babbake gawar ba. Aka duba aka da taɓarya aka bugi gawar. Kuma tun sanda ta ɗauko taɓaryar tana sai ta kashe ta, ashe ta buga wa ƙawayenta waya, ga fa abin da yake faruwa, abokiyar zamana tana son kashe ni. Wai an zo ana magana shirin shedan ne, shedan ne. To idan akwai wani shedan, ke ya sunanki? Qalban khashi'a, zuciya mai tsoron Allah ita ce take jin wa'azi, ita ce an faɗa za ta karɓa. Zuciya mai tsoron Allah ita take juya mai ita ya aiki na ƙwarai. Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
To je ka suratul Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah madaukin sarki a aya da Allah ya karanta mana ta farko a suratul Anfal ya ce innamal mu'minun, abun sani kawai mu'mine masu imani su ne allazina idza zukira Allah, in an ambaci Allah wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum, sai zukatan su ya cika da tsoron Allah, kalban khashi'a kenan. A waccan ayar Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, Allah shine ya saukar da zance mafi kyau. Menene zance mafi kyau? Alqur'ani mai girma. Allah ce kitaban, wani irin littafi ne, mutashabihan, da ayoyinsa suna yin kama da juna. Ta ina suke kama da juna? Shine ko ina zai burge ka. In ka karanta nan gurin ka ji daɗi, fasaha ta baka sha'awa. In ka bar nan ka koma can, in ka sake karantawa, haka za ka ga ya burge ka, ya ƙayatar da kai, ya ƙara ma imani, ya baka sha'awa. In ka bar nan ka tsallaka can, abin da za ka samu kenan shine mutashabihan. Ayoyin Alƙur'ani mai girma kenan. Masani, waɗanda ake yawan maimaitawa. Idan an karanta Qur'ani, taqasha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Waɗanda ke da kalban khashi'a, zuciya mai tsoron Allah, in ana karanta Qur'ani har fatun jikinsu za ka kamar suna makyarketa saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Allah ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Daga nan da fata jikin nasu da zukatan nasu za su yi laushi su miƙa wuya zuwa ga ambaton Allah. Wannan ita ce zuciyar mai imani. In kina da wannan zuciya, ba ki kullawa kishiya sharri, ba ki kullawa ɗan kishiya sharri, ba ki kullawa abokan zama sharri, ba ki kullawa abokan hulɗa sharri, ba ki kullawa tsohuwar ki sharri. Wato akwai wacce ita kanwa uwar gami ce, duk inda ta zauna sai ta kulla bala'i. Ita in bata hada bala'i ba, ba ta jin daɗi a rayuwarta. Allah ka tsarkake Ahlus sunna daga irin wayannan mata. Kalban khashi'a. Sai ce ya Allah ka bani badanan alal bala'i sabira, gangar jiki da za ta iya yin haƙuri a bisa duk wata jarabawa da ka ɗora mata. Jarabawa ga ta nan iri-iri. Akwai jarabawa ta ibada. In jikinka bai da haƙuri, zuwa masallaci ma sai ya zama aiki, balle idan ana sanyi. In jikinka bai da juriya da haƙuri, ana so ka kwanta cikin tsarki, ka yi alwala kamin ka kwanta. Amma wata hudda ta haɗa ka da iyali, ka tabbatar da ka yi wanka ka kwana a cikin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man bata Tehran bata fi shi'arihi malakun. Duk wanda ya kwanta da tsarki, yayi alwala ko yayi wanka na sunna kamin ya kwanta ya barci, to wani mala'ika zai zo dab da shi ya kwana a wurin. Duk sanda mutumin nan ya motsa, mala'ikan saboda kusancinsa da shi yana ji ya motsa, sai ya gane yayi motsi. Idan ya gane ya motsi kuma sai ya yi masa addu'a. Abinda zai ce, Allahumma ghafir lahu warhamhu fa innahu bata Tehran. Ya Allah ka gafarta ma wannan bawa da ka ji kanshi ya Allah, domin ya kwana da tsarki. Raguwa za ta iya wannan? A ce kullum za ta kwanta sai ta yi alwala? An ce ta fara da gefen dama ma ta kasa. Kawai in ta zo za ta alkafara ne ta fada kan gado. Shi kansa gadon da ka gan kalli gadon ka san wannan ba shirya bautar Allah kansa ba. Gado da fulo 8, ya za ya tashi a nafila? Sai ka ce mahaukaciya, wa fulo 8 akan gado. Ga na sawa a kai, ga na ɗora hannu, ga na ɗora hannu, ga na ɗora kafar dama, ga na, sai ka ce yar wuta, fulo 8 me zaki da shi? Rashin lafiya yana daga cikin jarabawoyi da Allah yake ɗora wa ɗan adam. Idan gagga jikinka bata da haƙuri sai kai raki. Sai kai me? Yanzu a kowace kokan take ciwo duk garin sai an sani. Wash Allah na, mai gida na lafiya tana ka rabu da ni. Wash Allah na. Ranar ta ƙwace Allah anguwar gaba ɗaya ma ya zama nata ita kadai. Wash. Ana so gangar jiki ta zama tana haƙuri akan jarabawar Allah. To balle jihadi. Wai da duk jarabawoyi ne da Allah yake jaraba mutane. Shine wa badanan alal bala'i sabira. Annabi sai wata addu'a mai muhimmanci, ku saurara ku ji ya ku mata. Yace wa zaujatan, ya Allah ka bani mata wacce tu'inuni, za ta taimaka mun ala amri dini, a bisa lamarin addini na, wa duniyaya, kuma ta taimake ni akan lamarin duniyata. Wanda ya samu irin wannan mata sai ya shimfiɗa ya zauna a zo ana ce mashi congratulation. Matar da za ta taimake ka a lamarin addini kuma ta taimake ka a lamarin me? A lamarin duniya.
Wanda ya samu wannan mata, wallahi hani Allahu wa hani Allahu. Ya zauna a taya shi murna, a masa congratulation, dan ba su da yawa a duniya. Allah ka sa duk matan Ahlus sunna su zama haka. Ya mace za ta taimake ka akan lamarin addini, duk abin da ya shafi addinin ka za ta tuna maka kuma ta faɗakar da kai. Ana kiran sallah, duk abin da kake za ta ce, "Mai gida, an kira sallah fa." Ka ce, "To ai naji." Minti 1, "Mai gida, har yanzu baka fara alwala ba, an kira sallah fa, karka rasa jami'i a masallaci." To ta ga bai motsa ba. "Mai gida, ga ruwa na sa maka abuta alwala lokacin kai ke kin cika matsa mutane lamba." Sai tashi je alwala. Ta taimake shi ko ba taimake shi ba? Ta taimake shi. Da daddare za ta tada shi, ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "A wannan hali da ake ciki, ga musibu sun yawa, ka manta mahaifinka bai da rasuwa ba, ya kamata mu tashi mai nafila mu mashi addu'a." Annabi ya ce in ta kama mata shafa masa ruwa a fuska, ta shafa masa. A tashi a yi me? A yi nafila. In aka yi sa'a na ƙwarai ne, ba kangararre ba ne mai girman kai, ya ansa ko raka biyu suka yi, annabi ya ce kutiba fi zakirin Allah kasiran wa zakirat. Allah zai sa musu rijista, a rubuta sunayensu a littafin da Allah yake rubuta sunayen masu ambatan Allah da yawa maza, masu ambatan Allah da yawa mata. Ko raka'a biyu suka yi. Ta taimake shi ko ba ta taimake shi ba? Ta taimake shi. Yana zaune za ta ce, "Wai ni kan yaushe rabon da ka je ka dubo Inna Sahura ne?" Akwai kanwar uwarsa Inna Sahura, ya daɗe bai leko ta ba. Wani yaushe rabon ka da Inna Sahura? Kai, an daɗe, ina ganin an yi wata 6. Ta ce, "A bai kamata ba, kar fa ka manta hajiya mahaifiyarka Allah ya karɓe ta, yanzu Inna Sahura nan ita ce uwar. Ya za a ce wata 6 baka je ka leko ta ba? A to gaskiya gobe ka shirya, ni da kai mu je mu duba ta." Yayi mutsu mutsu ta matsa, ya ce to ya amince, Allah ya kai mu. To ba Allah ya kai mu ba, Allah ya kai mu, amin. To amma me za mu riƙe mata? A sai ya riƙe mata wani abu. Ce a ai ba haka ake ba, ya za mu je hannu biyu? Don Allah in ka je ko dan turmin zani ka siyo, nema akwai dan wani dan kwari da dan gele da nake da shi da dan sabulu, sai mu hada sai a je a bata. Ya siyo aka hada, aka je aka gaida kanwar uwarsa ko kanwar babansa, aka mata alheri, ta ji daɗi, ta musu addu'a, suka dawo. Da Allah wa ta jawo aka sada wannan zumuncin? Matar. Ta taimake shi a lamarin addininsa ko ba ta taimake shi ba? Ta taimake shi. Komi na addini ta matsa lamba ta ga sai yayi. Wallahi akwai irin wannan matan. Akwai wani ma shi sakare ne Allah ya bashi irin ta. Ran nan sai gashi ya kawo kararta a makaranta. Muna da wata makaranta a Gombe, makarantar Markazu Tafizul Qur'an. Ɗaliba ce a wurin, wai ta ce mashi mutumin banza. A makarantar ƙa'ida mu akan wannan kalmar in ta tabbata za mu iya koranta. Duk tarbiyyar nan da kuke yi aikin banza ne. Ba ta fahimci komai ba. Mutumin banza ta ce mu, hankalin mu ya tashi, muka ce aje a kira ta. Ta zo da hijabi malam, da ka ganta kaga Ahlus sunna. Ke ya zaki ce wa mijinki kaza? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kada ya gwada min ranar da zan faɗa wa mijina wannan. Ta ce wallahi ban faɗa ba. Baki faɗa ba, to me kike nufi? Sai muka gane akwai matsala, muka ce yi bayani. Dan ce Allah gafarta malam, gidanmu kusa da masallaci yake. Uwata ta min training a gida, kullum 1/3 na dare zan tashi in fara yin nafila. Amma wannan bawan Allah da ya aure na zo gidan shi, ina ji ina gani sai dai ina nafilar kamin ya zo, ban sai yin ƙarshen dare ba, wai sai ce ina hana shi bacci. Na je na gaya uwata, ta ce in yi haƙuri in bi mijina. Ta ce za a yi kiran sallan farko in tada shi, ba zai tashi ba. A yi kiran sallah na biyu in tada shi, ya rinka bala'i, wai na sa masa ciwon kai na yanke mashi bacci. Ta ce yau abin ya dame ni, na tada shi yana ta faɗa. Na ce haba mai gida, masallacin nan kusa da gidanmu, ina ji za a yi kiran sallan farko, a yi na biyu, har a zo ana tada iƙama.
Liman ya kamo Fatiha, ƙira'a cikin gidanmu kamar gidanmu ake yi. Ya kai Fatiha ka ji mamu sun ce amin. Masallaci kamar zai fashe. Duk wani mutumin kirki yana masallaci. A ce mijina yana kwance a gida, ya zan ji daɗin wannan? To duk wani mutumin kirki yana masallaci, wato ma'ana ni mutumin banza ne. To billahi lazi zaki ga bala'in da baki taba ganin shi ba. Zan zama arado in yi tsalle in faɗo kanki. Daga nan aka kama bala'i, wai ta ce masa mutumin banza. To sai muka gano bakin zaren. Kai haka aka yi, to me take nufi? In ba tana nufin ni mutumin banza ba ne. Muka ce ɗaliba ke koma aji, dan bai kamata mu masa bala'i a gabanta ba. Amma dai bayan ta koma aji, shi ranar ya sha wa'azin da bai taba jin irin shi ba. Sai da muka masa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ka ba mu zaujatan tu'inuna ala amri dinina wa dunyana. Bari ku ji wani abu. Wani bawan Allah a Madina. A ina? A Madina, matashi ne. Ya yi kasuwanci, ya samu arziki. Sai da ya zo GRA a Madina, ya samu fili, ya gina gida mai ban sha'awa. Kowa ya zo zai kalli gidan. Sai ce zai aure. Sai dubi wata yarinya mai addini, ta fito daga gidan mutunci, ya je ya auro ta. Yanzu Allah ya bata juna biyu. Ya je masallaci, sai liman ya kuɗuba akan jihadi. Da kuɗuba ta ratsa shi, ta ratsa shi, sai ya zartar kawai zai je ya haɗu da sojojin musulunci a ta jihadi tare da shi. Sai ya dawo ya samu matar, ya ce to amarya ki yi haƙuri, ni kan zan tafi jihadi, sai Allah ya dawo da ni. Amma dai ga ya kira da juna, ga dukiya mai yawa ina da ita na bar miki. In Allah ya sa an haifi yaro, a yi duk abin da ya kamata, ki sami sunan da kika ga ya dace mai kyau ki sa mashi, a yi tarbiyyar shi kamin Allah ya dawo da ni. In kuma na dawo kamin nan shi kenan. Kun san abin da zai baku mamaki? Da ya tafi fagen daga, in an gama yaƙi a wannan garin sai ya wuce gari na gaba, in an gama da nan sai ya wuce gaba, in an gama daga nan sai ya wuce gaba. Bai dawo Madina ba sai bayan shekara 20. Ana ce masa Farro. Shekara 20. Matan nan tana zaune a gida ba ta yi yaji ba, ba ta yi yaji ba. Ta haihu, ta sa wa ɗan suna Rabi'a. Ta tashi tsaye kan tarbiyyar yaron nan da ilimin shi. Bayan shekara 20 sai ga mutumin nan ya dawo Madina. Ki bar 'yan majalisu ki tafi ki dawo shekara 20, da ƙyar za ki iya gane anguwarku. Da daddare dawo da tambaya, da ƙyar ya gane gidansa. Yana zuwa ya shiga cikin gidan akan doki. Yana shiga da daddare sai ga wani garjejen saurayi ya fito daga ɗakin matar shi. Nan take daka wa saurayi tsawa, kai me ya kawo ka cikin gidana har ka shiga ɗakin matata da daddare? Saurayi ya daga kai ya kalle shi ya ce, wai wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ka shigo gidana kuma ka ce ni zaka tuhuma. To wannan soja dama daga fagen daga yake, da ya dako tsalle daga kan doki sai diro. Sai suka kama kokowa da wannan saurayi da ya fito daga ɗakin matar shi. Aka rinka gumurzu, zaka ɗauka dawakai guda biyu ne suke yaƙi. Matar tana cikin ɗaki, ta ji wata irin gwagwarmaya kamar aradu na faɗowa a cikin gidan. Ta fito a guje, tana kallon su, sai ta ce, ya Rabi'a, innahu abuk. Ya kai Rabi'a, da babanka kake kokuwa, babanka ne. To yanzu kokuwa ta canja salo, ta tashi daga kokuwar wa zai kada wani, ta koma rungumar juna da fashewa da kuka irin na murna da farin ciki. Ashe ɗan sannan ne da ya bari ana da cikinsa.
Daga nan Rabi'a ya wuce ɗakin shi, shi kuma ya shiga ɗakin matarsa. Ya kwana yana bata labaran irin hatsarurruka da ya shiga na yaƙi, Allah ya tsallakar da shi. Ya ce na bar miki dukiya da yawa, me kika yi da ita? Ta ce kar ka damu, cikin daren nan ka dawo kana gaje, in Allah ya kai mu gobe bayan ka huta sai na maka bayani. Ya ce wannan gaskiya kika faɗa. To yanzu asuba ta yi, ya tashi alwala, ya ce uwar a tado Rabi'a mu tafi masallaci. Uwar ta ce ai Rabi'a tun kiran sallan farko yana masallaci, kai ne sai yanzu zaka tafi. To yanzu ya je masallaci an yi sallah, sai ga wani matashin malami ga rawani ga alkyabba. Duk manyan maluman Madina da ya sani sun kewaye wannan matashi, shine malamin su. Waɗannan su yi Ƙur'ani, waɗannan su yi tafsiri, waɗannan a yi hadisi, waɗannan a yi larabci da usulubansa, wannan a yi adab. Duk abin da aka zo yana magana akan shi sai ka ɗauka duniya ba abin da ya sani kamar wannan. Idan ana masa fatawa sai ka ɗauka duk ilimin an baje masa shine a gabansa akan tebur, ya ɗauki wanda yake so ya bar wanda baya so. Nan take fa wannan bawan Allah mamaki ya kama shi, yaushe yara ƙanana suka karatu haka a Madina? Sai tambaye wani kusa da shi, ce da Allah wani malami ne wannan? Mutum ya ce baka san wannan malamin bai ce to kai bako ne a garin nan. Ya ce eh to ni dai dan gari ne kuma bako bako. Dan dan gari dan gari ne, bako kuma yau shekara ta 20 da gona da garin, sai je da daddare na shigo. Sai ce a ba za ka san wannan malamin ba, domin wannan malamin duka shekarunsa ba su wuce 20 a duniya ba. Kun san abin da zai baku mamaki? Har Imamu Malik yana cikin almajiran wannan yaron. Ku ga ilimi na Imamu Malik da ake kirari ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani. Imam Malik ne zaka yi masa fatawa yayi shiru bai ansa fatawar ba, ya ce ka maimaita, harshen kai rinka rawa, ba za ka yi maimaita fatawar ba saboda kwarjinin Imam Malik, saboda ilimin shi. Almajiransa ko ba su yi haɗa ido da shi, kowa kansa ƙasa, amma yana cikin almajiran wannan matashi. Nan take wannan bawan Allah ya taso yana kuka, ya ga abin da bai taɓa gani ba. Yana zuwa gida labarin da ya fara ba matarsa kenan. Kin ji wani matashi dan baiwa da na gani, Allah ya bashi ilimi, yana sarrafa ilimi yadda ya ga dama. Yaro ƙarami, duk malaman Madina sun zama almajiransa. Sanda ya tambayi wancan mutumi, ya ce masa wannan yaron bai wuce shekara 20 ba. Sai ya ce masa ya sunansa? Sai ya ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi. Sai ya ce na san Rabi'a suna ne na Larabawa, amma Rabi'atul Ra'ayi ban taba ji ba sai yanzu. Sai ya ce ai shi ma yaron sunan shi Rabi'a, an ƙara masa ar-ra'ayi a sunan Rabi'atul Ra'ayi, saboda in ya ba da fatawa duk malaman Madina za su sauka daga kan ra'ayinsu su dawo kan fatawar shi. Da ya gama ba matar labari, sai matar ta ce ka tambayi sunan shi? Ya ce ina tambaya. Me suka ce maka? Ya ce sun ce sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce to ɗanka ne da kuka yi kokowa da shi jiya da daddare. Da Allah ta tsaya yaron nan ya karatu? Uwar. Uban yana ina? To ya za a yi a barki da yaro ya lalace? In ai magana kice to na iya, na iya, Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na. To yaron bai da mafaɗi, bai da mafaɗi, ai yana da mafaɗi, ya ke ce ki tabbata kin ga mashi abin da ya kamata. Sai uwar ta ce jiya kana tambaya na dukiyar da ka bar mana ya mene da ita? Ta ce duk dukiyar da ka bar mana na raba wa malamai ne domin su karantar da wannan yaron, a nan na investing. Mai gida ya ce Allah ya miki albarka, yanzu ba akwai dukiyar da na zo da ita, a kwashe a je a ƙara raba wa malamansa. Ya fashe da kuka a wannan lokaci. Wannan ya yi sa'ar mata, ya samu me? Zaujatan tu'inuni ala amri dini wa duniyaya. Matar da za ta taimake ka harkar addini ka da harkar lahirarka. Ya za ki taimaki miji a harkar duniya?
Ki bashi kwanciyar hankali da natsuwa yadda zai iya fuskantar buge-buge na rayuwar duniya. Amma kin mai da gidan sai ka ce fagen daga. Kullum kina nan zaune jira kike ya shigo a yi bala'i. Ga ƙorafi, duk abin da aka yi sai kin yi magana. Ga nagin, in kin riƙe abu ɗaya kwana 3 ya gagara wucewa. Billahi lazi, abin da ake a gidan nan Allah ya isa. Sauƙin abin da Allah yana gani. Didididididididi. Ita za ta yi laifi kuma ta fashe da kuka. Ta ce an zalunce ta. Ta ƙirƙiro sharri kuma ta ce ita ce aka yi wa. Ta hana kowa zaman lafiya a gidan. Akwai mai gidan da in zai shiga cikin gida sai gabansa ya faɗi. Ya ce, "To, yau kuma koya abin zai kasance?" Wani ya zo ma bai iya shiga, sai ya tsaya ya riƙe azara a ƙofar gida yana karanta wasiƙar jaki. In an ce ango ka sha mai, ya ƙara haɗa fuska don ya san ba mai ya sha ba. Shi sunansa ango ka sha bala'i. Masifafar mata kenan. Ki ba shi natsuwa da kwanciyar hankali. In ya shigo gidansa ya ji kamar yana aljanna. In ya shigo cikin gidansa ya ji kamar gwamna a gaban house. In ya shigo cikin gida ya ji kamar mai martaba a masarautarsa. An gane wannan? Ki koyi abinci. Yadda za ki masa miya mai ɗan karen daɗi. Yana ci yana santi. Akwai wanda ta sheƙa masa girki, ya ɗiba abin ya kama kunnensa, ya ce, "Talatu," ta ce, "Na'am." Ya ce, "Billahi lazi bayan auren ma daga yanzu mun kulla ƙawa." Wayan sun kulla ƙawance. Miji idan matarsa ta iya girki, takan rage masa matsaloli da yawa, musamman yanzu a matsalar tattalin arziki. Ba sai an kawo naman miya ba, ta san ya za ta haɗa wake da daddawa da citta mai ƙoƙo da citta mai yatsu da kimba da masoro da sufi da kori da roko da hargitsa haka. Sai ka ji abin yayi raɗau raɗau kada sai da rai. Bari in faɗa muku wata magana. Alhaji ne ga arziki amma matarsa ba ta yi abinci ba. Makwabcinsa kuma talaka, ita kuma ta iya abinci, kuma tare suke cin abincin. Amma kullum abincin Alhaji sai dai a ba almajirai. Abincin talakan fa sai an su da kwano. Ranar ana cin abincin Alhaji yana santi, yana, "Matarka nan tana ban mamaki." Talaka ya ce, "Haka ne ko Alhaji?" Ya ce, "Kaga dai ba wani arziki kake da shi ba, miyar ko nama babu, amma ɗan busasshen kifi da me sai ta haɗa. Malam, sai ka ji miyar nan ta yi zakwai zakwai." Ya ce, "Amma ka gani tawa, in kawo kafafun shanu, in kawo fatar baki, ga kilo na hanta, ga na koda, in kawo kaji da zabi, in kawo naman tozo da na rago, amma idan ta yi miyar." Ashe matar tasa ta fito bakin zaure tana ji. Ta ce, "To munafikin Allah, in ne miyar sai ta yi kaka?" Ya ce, "Ke ma sai ta yi zakwai zakwai." In tambaye ku tsakaninku da Allah, abin da yake so ya faɗa kenan ko ya sha kwana? Ya kauce. Da ba ta yi magana ba da ta ji abin da yake cikin zuciyarsa. Ki lura masa da 'ya'ya, ki zama mai tattali, ɗan abin da ya kawo za a lura da shi. Ki zama mai tsafta da kwalliya da gyara gida, kullum ya zama fresh cikin nishaɗi. In ya dawo da baƙin ciki da damuwa, ki lallashe shi sai kin sauke wannan damuwar gaba ɗaya, ya koma fresh kamin ya bar gidanki. Kin zama zaujatan tu'inuhu ala amri dinihi wa dunyahu. Allah ka sa matan Ahlus sunna duka su zama haka. Ana nuna min lokaci tun da azu yayi, daidai wannan gaba za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hajiya Gambo Hassan na Laraba ta bayar da zani turmi 10 da kuɗi naira 5,000. Kwamitin marayu ne? Na'am, kwamitin marayu. Allah ka saka wa Hajiya Gambo da alkhairi. Yadda ta ba da atamfa turmi 10, Allah ka mata kwalliya da tufafin alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Da mu duka. Ko akwai wacce banda ita? Akwai Hajiya Zainab Jafaru, ta bayar da gudunmuwar naira 5,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka biya mata bukatunta na alkhairi duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.